الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 6 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Al-Doktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sani, jama'ar Annabi, wannan littafi yana karantar da mu cewa in za mu yi da gaske, to mu yi da gaske. In kuma za mu zauna muna yaudaran kanmu da ɗaukan baji muna sa ma kanmu mu salafiya, mu salafiya, to mu ci gaba da yaudaran kanmu, akwai ranar ƙin dillanci. Shi yasa malamin ya ce in za ka zama salafiya, to ka shige tsundum, ka zauna a kan tafarki, tafarki tabbataccen tafarki mai inganci. Na sha faɗa, ba a gane ɗan salafiya wai da ajinu ko jilsatul istiraha ko sallan juma'a ƙarfe 9 ko cin naman doki ko kaza. Duk wannan ba shi ne kaɗai salafiya ba. Wannan wani falle ne daga cikin fallaye tiriliyan ɗin fallaye ma. An gane wannan da kyau ko? Kaga ɗan salafiya bai da ɗabi'a? Haka ake wannan ɗan salafiya ne? Ba ɗan salafiya ba ne, ƙarya ne. Akwai abin da ya kawo shi da cikin salafiyanci. Ba ka da tarbiyya, ba ka da ladabi, ba ka da biyayya, ba ka da girmama na gaba, ba ka san abin da ya kamata a yi ba. Bayan Annabi ya zo gaba ɗaya ya canza komi. Ɗan salafiya da ke da'awan salafiyanci ya ɗauki makami yana tara bayan Allah musulmi yana saransu, wannan ne salafiyanci? Ɗan salafiya yana tara dattawa, malamai, masana, yana ƙunduma masa ashar, wannan shine salafiyanci? Duk wannan ba salafiyanci ba ne, khawarijanci ne. Dole ne hukuma ta san wannan. Akwai waɗanda suka sa rigan salafiyanci suna cewa su 'yan salafiya ne, amma khawariji ne. Kuma dole ne a san wannan. In ba haka ba, kar a zo ana ɓata ma al'umma suna. Kisa duk mutumin da zai bi wannan tafarki, to ya bi gaba ɗaya, ya bi tsakanin shi da Allah. In ba haka ba, ranar kiyama sai ka yi hisabi da kai da sahabbai da ko manzon Allah. Saboda kana ƙaryan cewa kai nasu ne, kuma alhali kai ba nasu ba ne. Kana son ka gane misalinka? Yanzu kamar kai ne a ce ka je ka nemo kakin soja tun daga hula har takalmi ka zuba tsaf, kuma kai ba soja ba. Kana yawo a gari kana barazananka, kana yawo a gari kana cin kasuwanka. Can sai sojoji suka ritsa ka. Da sojojin nan suka kama ka, kana tsammanin za ku rabu salin alin, kuma sun tabbatar kai ba soja ba ne, me zai faru? Ba mamaki masu baka kuɗin tasi ka tafi gida ko? Ba mamaki ku gaggaisa ce kai wannan yana sha'awan aikin soja, sai a ƙyale ka sai ka tafi, kila ma a ɗauki sunanka ma a je a sa ka daga cikin sojojin da za a ɗiba a wannan shekaran. Haka za su yi maka? Me za su yi? Wallahi in ka sake ka koma ga Allah, kana ansa kai kana bin tafarkin magabata, aka je lahira ba tafarkin magabatan nan kake bi ba, ka shiga uku. Wallahi ka shiga uku. Wani zai ce to bari zan yi, nan ne ma ka fi shiga uku. Zan ci gaba daga inda nike ni, ka shiga uku. Me za ka yi shine ka lalubo tafarkin na gaske, ka riƙe shi gam, Ka bauta ma Allah har zuwa lokacin da numfashinka na ƙarshe zai fita. Shine muka sa wannan littafi, malam yake fayyace mana haƙiƙanin yadda asalin manhajin yake. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce wa amara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bittiba'i sunnatihi. Haƙiƙa annabin rahama salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ya yi umarni da cewa lallai a bi sunnan shi, a maƙalƙale ma sunnan shi, duk abin da ba sunnan shi ba kuma a zubar. Wa sunnati khulafa'ihin rashidin, da kuma sunnan khalifofin shi waɗanda suke shiryayyu, Abubakar, Umar, Usman, Ali. Waɗannan su ne suka yi khilafa alamin walin nubuwa. To annabi ya yi umarni da cewa a bi shiriyansu, su kuma ba su da wata shiriya tasu mai cin gashin kansu sai dai shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau sai a waye gari mutum ya zo da wani abu, in ka tambaye shi shin abin nan da ka zo da shi akwai shi cikin Qur'ani? Zai ce ma a'a. Akwai wannan abin a cikin hadisan annabi? Zai ce ma a'a. Ya aka yi abin nan da ka zo da shi ya zama kuma addini? Allah bai san shi ba, annabi bai san shi ba. Kun gane wannan da kyau? Sai kawo maka wani duru-duru yana nuna maka to shikenan komai sai abin da Allah ya ce, eh komai sai abin da annabi ya ce, sai ka ce eh. Kuma in ka kawo alkur'anin da hadisin sai mu ce maka a bisa fahimtar wa? Dole sai a bisa fahimtar khulafa'ur rashidin, sai a bisa fahimtar sauran malaman sahabbai, sai a bisa fahimtar malaman farko waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa. Domin Qur'ani ya ce walladina taba'uhum bi ihsanin, dole sai an bi wannan tafarkin. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa za mu zo za mu ji Abdullahi dan Mas'ud yake cewa jama'a ku bi, kar ku ƙirƙiri bid'a, domin bi ne kaɗai naku, domin an isar muku. Ma'anan an isar muku duk abin da kuke nema, an riga an muku shi cikakke ba giɓi. To a zamanin tabi'ai ne dan Mas'ud yake faɗin wannan. Ina ga wannan zamanin da aka ci aka cinye. Himar annabi me da gaske. Duniya gaba ɗaya tana sa ran mu da muka ce za mu bi tafarkin annabi da sahabbai, suna jiran mu ne za mu zo mu gyara su, mu ne za mu kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu ne za mu kawo arziki, mu ne za mu kawo kaza. Domin aikin da annabi ya yi kenan lokacin da ya zo, ya gyara al'umma, ya gyara tattalin arzikinsu, ya gyara al'amarin tsaro, ya gyara duk wani abin da ake nema. To yau duniya ta ƙara samun kanta a cikin ruɗani da hautsini, ba san inda aka samu gaba ba a duniya. To ana neman waɗanda za su tsaya a bisa tafarkin da annabi ya gina al'umma a kai, su za su samar da wannan abin da annabi ya samar a zamanin shi. To kuma ga irin mu kuma. Jama'a muna fahimtar wannan? Shi yasa so muke komi na mai canza ya zama irin na magabata na ƙwarai. Ba za mu iya canzawa da fatan baki ba sai ta hanyar ilimi da kuma aiki da abin da aka karanta. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa hazzara min mukhalafatihim, kuma annabi ya ja kunni, ya ka shedi dangane da saba matafarkin magabata. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a hadisi annabi ya ce alaikum bi sunnati, hakika na umarce ku da bin sunnata. Yanzu annabi ko bai ce a bi shi ba, ba za ka bi shi ba. Ba Allah ne ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ba. Yanzu menene abun koyin da za mu koya kyakkyawa daga annabi? Sai annabi ya fassara maka ya ce alaikum bi sunnati, za ku bi sunnata ce, tsarin rayuwa na baki ɗaya na addini, tsarin rayuwa na baki ɗaya na mu'amala, tsarin rayuwa na baki ɗaya na duk wani irin tsari na gudanarwa, to irin nawa kaɗai za ku koya. Sai ce wa sunnatil khulafa ar-rashidin, da kuma sunnan khalifofi waɗanda suke shiryayyu al-mahadiyyi min ba'adi, waɗanda yake su shiryayyu ne masu shiryarwa a bayana. Ma'anan waɗannan khalifofi su ne waɗanda suka ci gaba daga inda annabi ya tsaya, sai ce mai koyi da su. Sai ka ɗauki alkur'ani kawai sai ka danna mashi fahimtanka, ka ɗau hadisi ka danna ma hadisi abin da kai kariya a cikin ranka, Kuma ka koma ga Allah kana sa ran Allah maɗaukin sarki ya ɗaga ma ƙafa? Jama'ar annabi, kuna tunanin wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Sai ce ta massa ko biha, sunna na da sunnan khalifofina, annabi ya ce mu riƙe ta gam, wa addu alaiha bin nawajis. In baka san yadda za ka riƙe sunnan nan gam ba, annabi ya ce mataunanka za ka bi ka kankame, ka matse ka da haƙora katakam, yadda duk wanda ya ja yana son ya ƙwace sunna a hannunka, ya anshe fahimtan Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata, sai dai ko ya ɓalla haƙoranka. Mun gano wannan da kyau ko? Ka san ko aikin aiki ne. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, annabi ya ce ka shedinku, a hirɗinku, ku shiga taitayinku dangane da bin ƙirƙirarrun al'amura. Abin da za a ƙirƙiro ba shi a zamanin annabi da sunan addini, abin da za a ƙirƙiro ba shi a zamanin khulafa'u da sunan addini, annabi ya ce a hirɗinku. Don jama'a, ko wanda zai zo mana da wani abu duk daɗin bakin shi mu karɓa, bayan an ce mu bi waɗannan kan mu bi abin da za a ƙirƙiro mana daga baya? Sai ce fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da za a ƙirƙiro a baya da sunan addini, to wannan bid'a ne. Dan Fodiyo ya ce shay'un fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Mecece bid'a? Ya ce wani abu ne a cikin addini da ya so ya kama da addinin, alhali kuma ba addinin ba ne. Wannan shi ake ce ma mai bid'a. Gashi abin kaman addini ne, ya kuma kirsi kama da addinin, amma ba addinin ba ne. Wannan shi ake ce ma bid'a. Sai ce wa kulla bid'atin dalala, duk inda bid'a take bata ce, duk inda bata take wuta za ta kai mai shi. An gane wannan? Yanzu ka kalli duk abin da 'yan bid'a suke kaf, za ga suna yin wani abu mai kama da ibada, amma cin da ba annabi ne ya sa su ba, to sunan wannan abin mai bata. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da bata. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Yanzu ko da ko a ce babu wani dalili da ya zo wanda yake magana dangane da bin sunna da bin sunnan khulafa'u da kuma tsoratar da mu game da yin bid'a, sai wannan hadisi ƙwaya ɗaya gyal, bai she mu ba? Bai she mu ba? Me muke nema? Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Amma yau ko ba ma wai mu ɗauko fahimtan iyayenmu ba, kamar yadda 'yan bid'a in an taɓa su su babana, kakana, iyayena. Yanzu mutum ne fa zai zauna kawai zai shaƙo aya, zai fisgo ta kawai, zai kwantar da ita, ya yanka ayan kawai, sai ya tsaye miƙe, sai ce jama'a ku bi ni. Abin da ba ke kenan yau, ayan ya riga ya zubar da ita. Da za ka zo ka ce zo a yi falle-falle da ayar, a yi mata fassaran kai tsaye, za ga gaskiyan ya bayyana ƙarara. To amma zai karanta ayan sai kwanta-kwanta ya shema ayan kawai, sai ba ayan mai abin da shi ya ga dama ya bata. Wannan shine ainu dalala. In kana neman tsuran bata, to wannan shine. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa wasafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alfirqatan najiya bi qawlihi, annabin rahama ya siffanta mana alfirqa, jama'an da su ne kaɗai za su tsira su nasara a cikin rayuwansu da kuma addininsu, da cewa ma ana alaihi yauma wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da a yau ni nike a kan shi da kuma sahabbaina. Wane mutum? Abin da annabi yake a kai da sahabbai su ne firƙatun najiya. Tambaya a yau, shin wai abin da kai kake yi tsakaninka da Allah, abin da ke aka kawo maki aka ce ki yi tsakaninki da Allah, annabi ne ya ce ki wannan abu? Akan haka annabi yake da sahabban shi? In ba haka ba, duk abin da aka ɗauko aka ɗora ka a kai, ka tabbatar ka tabbata ɓatacce. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan hadisi al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Mala ce fadallat hazihin nusus, waɗannan nassoshi sai suka tabbatar, wa gairuha, da wasu nassoshin ma, Ala wujubi ittiba'il kitabi was sunna, akan cewa wajibi ne bin Alqur'ani da sunna, wa wujubi ittiba'i sabilil mu'minina, da kuma wajibcin bin tafarkin muminai. Su wane ne muminan farko? Sahabban Annabi. In ma baka san su ba ne, Qur'ani ya ce ulaika humul mu'minuna haqqa, su ne mumine na gaskiya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Duk wanda zai zo ya ce ni mumini ne, sai dai ya biyo bayan tafarkin sahabban manzon Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa aulal mu'minina alladhina yajibu ittiba'i sabilihim, mafi cancantan mu'minan da ya zama lallai wajibi ne a bi tafarkin su, hum ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ne sahabban Annabi, kama taqaddama, kaman yadda ya gabata, qawla Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa kullum min sahaba munibun ila Allah ta'ala. Dukkanin sabon Annabi, kowane ɗaya daga cikin ɗaya ɗayan suka ɗauka, to yana daga cikin munibun ilallah, domin yana fassara mana munibina ilaihi ne. Ya ce to sahabban manzan Allah ne. Fa yajibu ittiba'i sabilihi, dole ne, wajibi ne ka bi tafarkin sahabi ko da shi ɗaya ne ya yi bayanin da ya tabbata, bayanin da ya inganta, bayanin da ke haskaka Alkur'ani da sunna, wajibi ne ka bi. Wa aqwalihi wa atiqadatihi min akbar sabilihi. Mala ya ce kun ga zantuttuka da sahabi zai zo ya faɗi dangane da fayyace ma'anan Alkur'ani da sunna da bayanin abin da yake na tabbas na aƙida na ƙudurin zuci, yana daga cikin babban abin da ke tabbatar ma na bin hanyar Annabi da bin hanyar malaman farko, su ne ko Annabi da sahabbai. Wannan bayani ya zo a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'ina, juz'i na 4, shafi na 120 daidai. Kun ga malaman farko sun tabbatar mana da abin da Annabi ya tabbatar. In ba ku manta ba, a baya mala ya kawo mana ayoyi birjik na Alkur'ani da ke tabbatar mana da bin salaf ko? Ya biyo baya da hadisai wanda hadisan sun yi kama da ayoyin. Ya biyo baya da zantuttukan sahabbai da tabi'ai, har ga zantuttukan su Al'imam Ibn al-Qayyim da suke tabbatar mana da wajibcin bin tafarkin magabata, wanda waɗannan zantuttuka nasu sai ya zama sharhi ne da ƙarin bayani da ƙoƙarin fito da al'amarin sarari dangane da fayyace abin da Alkur'ani da sunna suke tabbatarwa. To wannan shine bin Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Amma bayan da za yi Allah ya faɗi kaza a cikin Alkur'ani, sai ka zo da maganan malami na karo da Alkur'ani. Sai Annabi ya faɗi kaza a cikin hadisi, sai ka zo da zancen wani malami da ke karo da wannan hadisin. Sai ka zo da maganan wani sahabi ko tabi'i, sai ka zo da zancen wani malami ko aikin shi yana karo da wannan, sai ka ce kuma ai na kawo hujja, sai a ce ka zo da ɓanna dai. Kun gano wannan? Idan ka zo da zancen malami ko zancen Annabi, kowane zance ka zo da shi, in ka kara da Alkur'ani sai a ga sun yi daidai, sai a ce ka fassara Alkur'ani da hadisi. Sai a ce to yanzu abin da ya rage ka fassara mana da fassara malaman farko. Sai ka ɗibo fassarorin malaman farko, sai a auna shin suna goyon bayan fassarar Alkur'ani da hadisi ne. Sai a ce to wannan shine haƙiƙanin ma'anan abin da Alkur'anin da hadisin suke fassarawa. To a yanzu wa za mu bi? Za mu bi Allah da Annabi ne da malaman farko? A sai mu bi Allah da Annabi. Su waɗannan sun taya mu ne. Kun gano wannan? Sun raka mu ne, sun taimake mu ne min isa inda muke son mu je. Jama'a, muna fahimtar wannan? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa yaqulu ibn Mas'udin radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud, ƙwararren alaramman nan, yake cewa ittabi'u, jama'a ku bi sunna, wala tabtadi'u, jama'a kar ku sake ku ƙirƙiri bid'a, faqad kufitum, duk abin da kuke nema an gama muku. Me muke nema? Duk sun gama mana, an fayyace mana komi. Me za mu yi? Kawai sai dai bi. Faqad kufitum, an gama muku komi. Wa yaqulu al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Ahmad, Allah madaukin sarki ya jikan shi, yana cewa usulus sunna indana, asalin sunna a wajenmu shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Shine yin riko da abin da sahabban Annabi suke a kan shi, waliktida'i bihim, da kuma koyi da su, wa tarkil biɗa, da barin biɗa. Wannan shine sunna. Yanzu an same ka kana bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtanka, sunanka ɗan bida'a. Dole ka bi Qur'ani da hadisi a bisa fahimtansu, za ka zama mai ahalus sunna. Amma yanzu mutum kawai sai zo da magana, sai tattakura kawai ya fassara hadisi da ra'ayin shi, ya tattakura ya fassara aya da fahimtan shi. Mafi yawancin waɗanda yau suke cewa salafiya ne su, kana matse su sai ga suna fassara abin da suke fassarawa ne da abin da kawai suke tunani a ransu. In ka ce ba daidai ba ne, sai a ce kana son ka rusa wajen nan. Mun gano wannan da kyau ko? Wai tsaya ma fassaran Alkur'ani a bisa fahimtar Annabi da sahabbai, wai shine rusa wajen nan. An fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan cijiwan da tsayawa a bisa tafarkin magabata shi ya gina wajen nan ai, kuma sai an koma mashi ko da tsiya ko da arziki. Wannan bayani ya zo cikin littafin Sharhu Usulul Itiqadi Ahlus Sunna wal Jama'a, juz'in farko, shafi na 156. Yanzu ka kalli duk waɗannan bayanan. Yawan ka je ka ce abin da ake wannan addini ne, daga mutum ya shiru. Yanzu misali, barin tambaye ka, kai da ka ɗauki gora, ka ɗauki takobi, ka samu ɗan bawan Allah ka dinga dukan shi da gora kana saran shi, yanzu wannan aikin da ka yi, akwai shi a cikin Kur'ani? Akwai shi a cikin hadisi? Cikin fahimtar magabata fa? Munafukai ne fa a zamanin Annabi. Munafukai aka ce ma Annabi ka bi su ka kashe su a huta, ya ce ba za a fahimce ni ba. Amma wannan musulmi ne Ahlus sunna, kawai ka gan shi saboda shi kaɗai ne, ka tare shi ka dinga saran shi. Sai kuma wani takadari da sunan addini sai ya kira waɗannan 'yan ta'adda, sai ce ai kaga waɗannan to sun cancanci ma a kira su ne a yaba musu, a kira su a jinjina musu, saboda sun yi jihadi, sun yi aikin addini, sun yi ma Allah aiki ne, kamata ya ma a biya su. Bayan kuma a lokaci ɗaya Annabi yana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza wa fi shaharikum haza. Yace ala hal ballagtu? Muka ce ka isar, angon a'i baban zara, ba abin da ya saura. A sai wani ya zo ya ce to kai in ka je ka sassaru musulmi ka zubar mai da jini ka karya shi, wannan ai ka ma cancanci a yaba maka ne, ka cancanci a ƙara maka albashi ne. Yanzu da shi da Annabi manhajinsa ɗaya ne? Yana tabbatar da manhajin Annabi ko yana rusa na Annabi? Kuma sai ce wai in ka faɗi wannan wai kai ɗan zagon ƙasa ne. In wannan ne zagon ƙasa, ba mu ma fara ba tukuna. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Allah ya tsare mana imanin. Mala ya ce fal wajibu ala kulli muslimin, abin da yake wajibi ga dukkanin musulmi, huwa tiba'ul kitabi wa sunna, shine bin Alqur'ani da sunna bi fahmi salafi salih, amma fa a ƙarƙashin fahimtar magabata na ƙwarai. Wa ragabatan minni fil musharakati fi tadarrus allati fi durus allati tulaqqa fi kulliyat shari'a bil jami'ati al-islamiyya bil Madinati al-munawwara bi qism an-nishad, faqad alqaitu walhamdulillah عدة دروس تتعلق بالمنهج الصحيح، منهج السلف الصالح ومن تبعهم على منهاجهم. Malam yana magana yana cewa saboda kwaɗayin da na yi ya zama na ba da nawa gudunmawan dangane da gabatar da darussa wanda na karkaye a wata kulliya ta shari'a a Jami'atul Islamiyya. Shi wannan babban malami ne da yake karantarwa a Jami'atul Islamiyya. To faculty na Islamic Studies, to faculty ne wanda yake da ɗalibai zakakurai wanda ake sa ran su za su karantar da al'umma addini. Ya ce kwaɗayin karantar da wannan mutane ya sa na zo na gabatar da waɗannan darussa waɗanda suke da alaƙa da manhaji ingantacce, shine ko manhajin magabata na ƙwarai da wanda suka biyo baya a bisa kan wannan manhajin. To lacca ne gabatar fa a wannan littafin.
Ya zauna ya ta karantar da lakcin yana bayani. Sai ce wa qada rugiba minni ba'dul ikhwa, sai wasu daga cikin 'yan uwa suka nuna kwaɗayi a wajena. Mun gane? An utabbiha hazihi durus, in buga wannan darussa. Faraja'atuha, ya ce sai na koma na yi nazarin wannan lecture, wa adaftu ilaiha ba'd al-idafat, sai ne ƙare-ƙare al-muta'allika bil mawdu, wanda yake da alaƙa da matsalan. In ka je ka samu lecture da aka ɗauka a bidiyo da audio, sai ka samu ƙare-ƙare a cikin nan wanda babu a can, saboda wannan da za a buga sai da ya ƙara dubawa, ya ƙara wasu abubuwa, sannan aka buga littafin. Wa ra'aytu min al-munasib, sai na ga ya dace tasmiyatuha, wannan littafi in raɗa mata kun salafiyan alal jadda. In za ka zama salafiya, ka zama salafi wanda yake kan tarba, ba salafiya sana'a ba, ba salafiya daba ba, ba salafiya tsiwa ba, ba salafiya a biya mu ba. Ka zama salafiya mai kun salafiyan alal jadda. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa qad tadammanatil umur taliya, ita wannan littafin ta ƙunshi waɗannan al'amura kaman haka. To malam ya yi maganganu ga su kaman haka, kuma wanda ya kamata a ce mu karanta waɗannan maganganun tun daga maganan farko can da ya ce ta ta'allaku bil manhaj, sai ya sauke lamba a ƙasa, ya ce ƙala Sheikh al'allama ad-doktor Salih bin Fauzan al-Fauzan hafizahullah, al-manhaj a ammu min al-aqida. Idan aka ce manhaj ya game, faɗin shi ya fi faɗin aƙida. Al-manhaj ya kunu fil aqida, ana samun manhaji a cikin aƙida. Shin wannan aƙidan naka manhaji ne na salaf, ko ko manhajin khawarij, ko ko manhajin rawafid, ko ko manhajin mu'tazila, ko jabariya, ko kaza ko kaza? Ka kenan manhaji wani babban daba ne ko babban fage ne wanda ya haɗa abubuwa da yawa, wanda aƙida mana cikin shi ne. Wasuluk, haka akwai suluki, wal akhlaq, akwai ɗabi'u, wal mu'amalat, akwai mu'amaloli, wa fi kulli hayatil muslim, kai da kowane ɓangare ma na rayuwar musulmi. Sai ka ce kai za ka bi manhaji ne na salafiyanci, amma sai aka same ka da manhaji na khawarijanci, kuma ana samun ka da manhaji na rafidanci kuma. Domin in ka zauna waɗanda suke kururuwan cewa wai yau suna kan manhajin salafiyanci, za a ga in ka ɗauki manhajin da suke gudana, za ga kashi 40 cikin 100 shi'anci suke yi. In ka ɗauko ɗaya kashi 60 ɗin ka duba da kyau, sai ga kashi 40 cikin 60 ɗin, kashi 40 cikin 100 kuma again me suke yi? Hawarijanci suke yi. 20 fa, 20 ɗin yana yawo ne tsakanin jabariyanci da kuma murji'anci. Ina manhajin salafiyancin? Yana baji. Kun gano wannan da kyau ku? A baji yake kawai, an makale a bayan sunan ne ana cimma wasu manufofi da kuma kamfen na yaɗa wasu miyagun aƙidu da tintintini a cikin al'umman annabin da aka riga aka tsabtace wannan al'umma, aka tabbatar da su akan turba na ƙwarai. Kuna tsammanin za mu bari a ci amanan da awan salafiyanci? Allah ba zai yiwu ba. Shi yasa duk inda 'yan bid'a suke suna adawa da karatun wannan littafin, duk inda 'yan son zuciya suke a garin nan suna adawa da karatun wannan littafin, kuma haka za su haƙura mu karanta littafin kun salafiyan alal jadda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.